Muke bin dukkan matakai da suka taka akan wannan harka ta da'awa da kuma wato kira zuwa ga musulunci. Wannan alkawari da suka riƙe, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan ya zama tarbiyya a gare mu. Wannan lecture ta Hudaybiya ta ranar 1st October kawai tana alamta fi so shine aikin da aka dawwama a kai, komi karancinsa, komi kashinsa, amma bawa ya zan ya dawwama a kai. Allah ya saka da alkhairi. Ina ƙara jinjina ga jagororinmu akan zaɓen wannan maudu'i da suka yi, maudu'i wanda da Larabci ake cewa hassas, ko kuma da Turanci a ce topical, maudu'i wanda ike da muhimmanci, matuƙar muhimmanci, musamman a rayuwarmu ta yau a cikin wannan birni namu mai albarka, birnin Kano, wanda kamar yadda nake yawan faɗa a lakcoci daban-daban cewa a Afirka baƙar fata, wato Black Africa ko kuma Sub-Saharan Africa, a Afirka baƙar fata, musulunci da musulmai ba su da birni kamar birnin Kano. Yawan jama'ar musulmi a cikin birnin a tare, yawan malamai da masana, yawan wato misali matasa, yawan attajirai, ka ƙirga abubuwa na alkhairi da yawa. A Afirka baƙar fata, musulunci da musulmai, ba mu da birni da ya kai birnin Kano. Don haka wajibinmu ne mu yi kishi a kan Kano, ko don saboda waɗannan siffofi waɗanda suke dukkaninsu jari ne ga musulunci da musulmai. Don haka duk abin da zai kawo tasgaro a rayuwar al'ummar musulmi a Kano, dole ne, dole ne wato ainihin misali mu kula da shi kuma mu damu a kai. Don haka wato wannan lacca akan wannan matsala, wacce matsala ce da take da illar da za ta iya wato misali lalata makomar al'ummarmu. Makoma ba za ta yi kyau ba matuƙar wannan matsala da muka sa a gaba yau za a yi lacca a kanta ba a samu hanyar magance ta ba. Ta fuskoki da yawa za ka iya suranta yadda wannan matsala, idan ba mu tashi tsaye mun ƙoƙarin shawo kanta ba, ba mu da makoma mai kyau. Shine idan ka duba wato matsalar ƙwacen waya da shaye-shaye, za ka ga wato dukkaninsu, musamman shaye-shayen, wanda kuma wato ainihin misali an yi hikima sosai, an yi basira da aka haɗa wannan matsala ta ƙwacen waya da kuma matsalar shaye-shaye, domin matsaloli ne waɗanda suke ɗan juma ne da ɗan jummai, ko kuma ka ce wato bayan kobo ne da baya, ko two sides of the same coin. Malam Muzamiya, za a fassara da Hausa? To, kobo da kobo ne, saboda wato misali ba yadda za a yi yaro ya ɗauki makami ya fuskanci mutum, ya fuskanci mace misali, ko kuma ya fuskanci mutum ya yi mai ta'addanci, matuƙar ba yana cikin maye ba. Don haka matsalar shaye-shaye ita ce ainihin wato ainihin misali bango majingina da ƙwacen waya ya dogara a kai. Inda za a magance matsalar shaye-shaye, to za a iya magance kashi 90 cikin 100 na matsalar ƙwacen waya. Don haka wato ainihin misali wa'annan matsaloli guda biyu matsaloli ne, musamman shaye-shaye.
Matsala ce da za ta ruguza makomar al'umma. Duk al'ummar da wato shaye-shaye, maye ya samu gindin zama a cikinta, to wannan al'umma ba ta da makoma mai kyau. Fuska ta biyu ita ce, in ka duba rukunin al'umma da matsalar tafi wato da abin nan addaba, rukunin al'umma da matsalar tafi yaɗuwa a cikinta, tafi bayyana, ko kuma ka cokan matsalar a cikin wannan rukuni wato take, su ne rukuni na matasa masu tasowa a cikin al'umma. To kai ma ka san makomar al'umma ba ta da kyau in dai ba a magance wannan wato matsala ba. Domin kamar da muke faɗa a Hausance, yara manyan gobe. Makomar al'umma ta dogara wato ainihin misali ga matasan al'ummar, kamar yadda wani mawaƙi na Libya, Ibrahim Mahdawi, yake faɗa, yana jinjina ga wato matasa, ya ce: "Hayyu shababa wa wajfihil ijlala." Kai jinjina ga matashi kuma ka ba shi dukkan wato abin cikakken haƙƙinsa na girmamawa ga matashi. Ba sai na kawo baitocin ba gaba ɗaya, amma akwai inda yake cewa: "Amalul biladi ala ruqiyyi shababiha, in kana hayyan la takhafu zawala." Burin kowace al'umma ya dogara akan irin ci gaban da matasan al'umma suke da shi. In kana hayyan la takhafu zawala, in dai rukunin matasa ya kasance rayayye ba matacce ba, in dai rukunin matasa ya kasance tsayayye ba kwantacce ba, in dai rukunin matasa ya kasance wato ainihin misali mai karsashi da sauran abubuwa kamar kishin kai da sauransu, to duk al'ummar da matasanta suka kasance tsayayyu, rayayyu, masu kishin kai, to wannan al'umma la ta khafu zawala, ba za ta ji tsoron gushewa ba. Amma mafhumul mukhalafa, akasin haka shine duk al'ummar da matasanta suka kasance matattu, shaye-shaye suka matar da su a tsaye, to wannan al'umma wato ainihin misali ba ta da makoma mai kyau. Don haka wannan matsala matsala ce da take da barazanar lalata makomar mu a matsayin al'umma. Kuma a ce a cikin birni kamar Kano, kamar yadda na siffanta birnin Kano, matsayin birnin Kano a wajen musulmi da musulunci na wato misali sub-Saharan Afirka, wannan ba ƙaramin abu ne mai tada hankali ba. Don haka ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana jagora akan wannan jawabi da za mu yi. Ba sai na ɓata lokaci ko na ɗauki tsawon lokaci wajen bayanin yadda matsalan nan ta gawurta a cikin birni ba. Mafiya yawan waɗanda suke hallare a wannan taro da waɗanda suke sauraron mu ta kafafen yaɗa labarai sun ma fi ni sanin yadda girman matsalar take, musamman tun da na ɗan yi nesa kaɗan, sai dai lokaci-lokaci nake shigowa cikin gari. Don haka ba lallai ne na iya suranta yadda matsalar nan ta kai ta kawo ba. Amma dai dukkaninmu mun kasance muna wata irin rayuwa cikin tsoro. Ko yaya kake, komi siffarka da cikar kamalarka, kowace irin mota kake ciki ko kuma kowane irin abin hawa kake kai, akwai wuraren da shike idan ka je sai ka wuce wannan wurin kana ɗarɗar saboda dandazon matasa maɓarnata masu ta'addanci a wannan wurin. To don haka wato akwai matsala ƙwarai da gaske. Alal haƙiƙa, abin da ya fi muhimmanci a nan shine mu yi nazari a kan wai wasu matsaloli ne muka samu a al'ummarmu waɗanda suka haifar da wannan matsala. In muka fahimci matsalolin da suka haifar da wannan matsala, to wataƙila wannan za mu fi samun damar fito da hanyoyin da za mu magance su. Don haka a cikin 'yan mintunan da aka bani zan fito da 'yan nuɗoɗi takaitattu Wabillahi tawfiq. Abu na farko, ina ganin shugaban taro, Professor Musa Muhammad Barodo, ya ɗan taɓo ɗan wani abu daga ciki. Matsala ta farko ita ce rugujewar tarbiyya a gidajenmu. Rugujewar tarbiyya, za mu iya tsokaci akan wannan matsala ta fuskar hadisin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku makiyaya ne, kuma kowannenku sai an tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Yadda za mu fito da wannan nukɗa shine mahallu shahid a cikin wannan hadisi, inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci rukunai biyu na tarbiyya a cikin gidaje. Rukunai biyu na tarbiyya. Rukuni na farko shine mai gida. Rukuni na biyu ita ce uwar gida. Duka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowannensu mai kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi kiwon da aka bashi. Tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiwon ahalin gida, kiwon ahalin gida yana kan mai gida, warrajulu ra'in fi ahli baitihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mutum mai kiwo ne akan ahalin gidansa, kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Sannan mace mai kiwo ce akan gidan mijinta da kuma dukiyarsa, ita ma za a tambaye ta akan abin da aka bata. Wannan ya nuna wato tarbiyya kacokan dashenta, harsashenta duka sun tabbata a gida, kuma waɗanda suke mas'ulai na farko su ne iyaye. Hakika mun samu kanmu a cikin wani irin yanayi da gaskiya tsakani da Allah iyaye sun saki ko sun yi sako-sako da tarbiyya. Wannan rashin kula da tarbiyya a cikin gidaje na daga cikin ummul haba'isin da ya haifar da wannan matsala. Ba za ka iya kore wannan ba. Duk inda aka je aka dawo, ba yadda za a iya kore wannan cewa sakaci da tarbiyya shi ya haifar da wannan. Mu duba lokacin da aka yi zanga-zangar nan, wai wata alama guda da za ta nuna maka cewa an yi sakaci da tarbiyya, lokacin da aka fasa cibiyar fasaha ɗin nan da wane ne da sauransu, yara suka rinka zuwa suna ɗebo kwamfutoci da kujeru da sauran abubuwa suna kawowa gidajen iyayensu, gidajen iyayensu. Kuma amma wato ainihin misali su shigar da kayan, ba a samu wani bayani na bayyanar cewa ga shi nan iyaye da yawa sun riƙa koren 'ya'yansu cewa su mayar, su mayar inda suka, ba a samu wannan ba. Wannan yake nuna maka hakika wato gaskiya an yi sakaci da tarbiyya a cikin gidajenmu. Kuma dalilai da suka sa aka yi sakaci da tarbiyyar nan suna da yawa. Daga ciki akwai yanda magidanta suke gujewa ko kuma suke sakaci a kan ɗaukar mas'uliyar da take tasu ce, mas'uliya ta kula da gida, mas'uliya ta ciyarwa da kula da tarbiyyar yara da kula da ilimin yara da sauransu. To mazaje da yawa a gidaje da yawa sun yi watsi da wannan, an bar wa mata Da kuma wato ainihin misali yanda ake samun mata da yawa su kuma ba sa so a tsawatar ma 'ya'yansu, sai a samu saɓani. In aka ce za a yi hukunci ma yaro, sai uwa ta nuna ba ta so, da dai sauransu. Dalilai da suka kawo rugujewar tarbiyya a gidaje suna da yawa, amma babu lokaci. Sannan daga cikin matsalolin da suka haifar da wannan shine wato ghiyabul adalatil ijtima'iyya. In za mu kalli al'amarin ta fuska mai faɗi, to wato rashin adala ijtima'iyya, adala ijtima'iyya, adalci a zamantakewar al'umma. Da na juya sai na ga wato ɗaya daga cikin jagororinmu, Profesa Awal Yadudu, yana zaune. Ga Profesa, ga Malam Muzammil Sani Hanga, dukansu manyan lauyoyi ne. An san harka ta adala, adalci, ta kasu fuska-fuska. Daga ciki akwai distributive justice, wato adalci wajen yanda ake rabon dukiyar ƙasa ko yanda ake samar da damammaki wajen sarrafa dukiyar ƙasa da kuma damammaki na samun wato sauƙin hanyoyin rayuwa da samar da damammaki ko daidaito wajen samar da damammaki na wajen samun wato misali aiki da dai sauran fuskoki. Wannan yana nema ya koru a cikin al'ummarmu. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana ishara a kan wato muhimmancin adala ijtima'iyya a cikin Suratul Hashir, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "Wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi wa li rasulihi wa lidhil qurba wal yatama wal masakini wa ibnis sabili kay la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab." Allah Tabaraka wa Ta'ala ce duk abin da Allah ya faifaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ganima daga ma'abuta alƙaryu, falillahi, na Allah ne, wali rasulihi, da manzansa, wali zil qurba, da makusanta, wali zil qurba wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai, wabni sabili, da 'yan tafarki. A yada dukiyan nan tsakanin waɗannan rukunai na mabukata na al'umma, kai la ya kuna dulatan bainal aghniya minkum, don kada dukiyar ta kasance tana kewayawa ne kawai tsakanin mawadata 'yan tsiraru daga cikinku. Yayin da aka samu wato rushewar wannan rukuni na adalci, al'adala ijtima'iyya, wato musamman ɓangaren abin da ya shafi distributive justice, to akwai abin da ike faruwa, shine wato buɗuwar gibi na rashin daidaito a cikin al'umma, wato widening of the gap of social inequality. Gibi na daidaituwar rayuwa a tsakanin al'umma sai ya ƙara faɗaɗa. Daga shekaru 30 zuwa yanzu an samu faɗaɗar gibi na daidaiton rayuwa a cikin al'umma ta yadda wato ainihin misali talakawa da yawa, talakawa da yawa an hana musu damar samun damammaki na ingantuwar rayuwarsu.
Wannan ya sa wato social inequality, wato gibi tsakanin mawadata da talakawa, ya ƙara faɗaɗa. Mawadata sun ƙara kasancewa 'yan tsiraru, matalauta a cikin al'umma da talauci sai ƙara haɓaka suke yi. Talauci na ƙara haɓaka, mutane da yawa suna faɗawa cikin talauci da yawa. Idan ka ɗauki kowace fuska, za ka ga yadda wato wannan rashin adala ijtima'iyya ke ƙara gawurta a cikin al'umma. Lokacin da kowane yaro, ko yaya ubansa ike talaka, zai iya zuwa makaranta ya samu ilimi, ingantaccen ilimi. Da yawa daga cikinmu, ba don wannan daman da muka samu ba, da ba mu yi karatu mun kawo matakin da muke ba a kai yanzu. Saboda a wancan lokacin kowane yaro babu wani haufi a cikin al'umma na cewa wato ainihin misali kana uba baka da wani tararrabin ko ɗanka zai samu makaranta mai kyau ko ba zai samu makaranta mai kyau ba, domin kowane lungu na cikin birni da kuma dukkan ƙauye da ka sani akwai malamai, ingantattun malamai, ƙwararrun malamai. In aka je makaranta ana samun ilimi da tarbiyya. Amma wannan fuska ta adalci ta ruguje a cikin al'umma. Ɗan talakan talaka ba shi da wato ubansa ba shi da wani amal, ba shi da wato wani wato fata na cewa ɗansa zai iya samun ingantaccen ilimi. Haka yaro ɗan talaka bai ma san ta inda ingantacciyar makaranta take ba. Ba ma koyarwa a firamare, ba ma koyarwa a sakandare, amma muna zuwa duba ɗalibanmu da suke teaching practice a primary, muna zuwa muna duba ɗalibanmu da suke teaching practice a sakandare. Idan ka je makarantar sakandare, wannan kuma ba a birnin Kano ba, dukkan arewacin Najeriya ƙaɗibatan, na yi jam'u, duk inda ka je, malam, ka je ka ga yara, yara kaman cikin taron ɗakin nan yadda muke, ka gansu a cikin aji guda na firamare wanda muka yi, wanda girmansa bai wuce yanki ɗaya bisa shidan wannan ɗakin ba, amma za ka je ka samu yara 150, 200 a cikin aji, kuma suna zaune a cikin turɓaya. Malamin inda zai tsaya ma matsala ce. Waɗannan yaran da suke ƙwacen waya, suke faɗawa cikin shaye-shaye, wannan rashin adalcin a cikin al'umma shi ne yake ƙara haifar da waɗannan yaran. Daga gida tarbiyya ta lalace, yaro bai samu cikakkiyar tarbiyya, ingantacciyar tarbiyya daga gida ba. Sannan babu makarantar da yaro zai je ya samu ilimi ingantacce da ingantacciyar tarbiyya a makaranta. Ya lalla, me zai sa ba za mu rinka ganin kullum kaman adadin masu kwacen waya da shaye-shaye karuwa yake yi ba? Mun haifar da yanayin da dole irin waɗannan abubuwa matasan su ci gaba da ɓuɓɓugowa a cikin al'umma. Matuƙar ɗan talaka ba zai samu makaranta mai kyau da zai yi karatu mai inganci ya samu tarbiyya ba, matuƙar ɗan talaka ba zai samu ingantattun malamai, ƙwararrun malamai da za su karantar da shi ilimi da tarbiyya ba, dole a ci gaba da samun irin wannan. Matuƙar za mu magance wannan matsala, in za mu faɗa wa kanmu gaskiya, shine sai an dawo da tarbiyya. Abu na uku shine ghiyabu takafulil ijtima'i, gushewar at-takaful al-ijtima'i, takafulul ijtima'i, wato taimakekeniya, rayuwa ta taimakekeniya a cikin al'umma. Wannan yana daga cikin abubuwan takaici. Wato ainihin misali, a ce mu ɗinnan da muke da ƙur'ani, amma mu ne ba mu da kyakkyawan tsari na attakafulul ijtima'i, Yanda za a tallafi juna, kyakkyawan tsari ne yanda za a tallafi juna, a taimaki juna a cikin al'umma. Abin da ya sa wannan ya zama abin takaici, ala gafata malam, ka karanta Alkur'ani ka gani. Wallahi bana jin tsoron saɓani akan wannan. Wato da Turanci, I have no fear of contradiction. Billahi azim, ka karanta Ƙur'ani ka gani. Idan ka karanta Alƙur'ani malam, za ka ga cewa bayan tauhidi, bayan tauhidi, a fahimce ni da kyau, bayan tauhidi, wallahi wallahi, bayan tauhidi babu abin da Allah ya rinka jaddadawa, ya rinka nanatawa a cikin Alkur'ani kamar infaki, ciyarwa. Wallahi babu. Duk ƙur'ani in banda tauhidi, babu wata mas'ala guda ɗaya da Allah ya ɗauki ayoyi wajen 18 a jere, ayoyi 18 a jere yana magana akan wannan mas'uliyar in ba tauhidi ba, wallahi sai infaki. Ka je Suratul Baqara, daga kan inda Allah ce: masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum qawlun ma'rufun wa maghfiratun min sadaqatin yatba'uha adhan wallahu ghani. Allah ya rinka maganin infaqi. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي وإن تخفوها وتؤتوا الفقراء. Haka Allah ya rinka magana akan ciyarwa da taimako har sai da ya kai inda ya ce: wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. In banda tauhidi, waɗannan ayoyi gaba ɗaya Allah yake magana akan infaki. Wannan fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu shine duk inda Allah ya siffanta mutanen kirki a cikin Ƙur'ani, daga cikin babbar siffarsu ita ce suna yin taimako, suna ciyarwa. Ka karanta Ƙur'ani karankaf, duk inda Allah ya jero siffofi, inda ya jero siffofi na mutanen kirki managarta masu tsoron Allah ko muminai, sai ka samu daga cikin siffofinsu fitattu shine su masu taimako ne, masu ba da taimako ne. Kuma wannan tun daga farkon Suratul Baqara, tun daga farkon Alqur'ani, inda Allah tabaraka ta'ala ya ce: zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai ya siffanta maka su wane ne almuttaqun din. Sai ce: allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wa mimma razaqnahum yunfiqun. In ka je laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi, ya rinka jerawa a can ya ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn as-sabila was-sa'ilina fi riqabi wa aqama as-salah wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Haka za ka yi ta gani. Wa ibadur rahman allazina idza yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam, qalu salama. Sai ya ce wallazina idza anfaqu, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق للسائل والمحروم.
Kuma dukan taimako. Amma wannan rukuni a cikin al'umma ya ruguje. Wannan rukuni a cikin al'umma ya ruguje. Mutane suna faɗuwa a cikin unguwa, suna mutuwa, yaransu su shiga cikin hali na tagayyara, suna ganin 'ya'yan maƙotansu za a ɗauke su a mota a kai su makaranta, ko kuma dai za ka gansu sun shirya, an musu wanka a gida, sun fito da uniform ɗinsu za su tafi makaranta. Su ba wanda yake tallafa musu a cikin unguwa. Al'adala al-ijtima'iyya: innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Falaqtahama al-aqaba, wama adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba, thumma kana min allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. To wannan marhama, wannan marhamar ta yi karanci a cikin al'ummarmu. Ana samun marayu da yawa da yara waɗanda suke marasa gata da yawa cikin al'umma, amma babu wani kyakkyawan tsari na kula da su da tallafa musu. Dole a ci gaba da samun haɓakar irin waɗannan matsaloli a cikin al'umma. Allah ya kyauta. An ce saura mintuna 5. Ƙarin bayani shine wato rashin doka da hukunci. Rashin doka da hukunci kuma har wa yau wannan yana iya komawa kan magana ta tabbatuwar rushewar adalci a cikin al'umma. Rushewar adalci a cikin al'umma. A can mun yi maganan rushewar distributive justice. To rushewan adalci a cikin al'umma ta fuskar wato rashin adalci wajen tafiyar da doka da hukunci a cikin al'umma na daga cikin abin da yake rusa al'umma. Wato in dai babu abin da ake kira wato misali supremacy of the rule of law a cikin al'umma, ya zamana kowa doka za ta iya hawa kansa, kowaye doka za ta iya hawa kansa. To in dai aka rasa wannan, ya zamana akwai shafaffu da mai a cikin al'umma wanda babu doka a kansu, kuma in wani nasu ya yi laifi za su iya zuwa su ɗauko su karɓo shi saboda isassa a cikin al'umma. Kuma na wani nasu nan ko 'ya'yansu da suka haifa a cikinsu, ko kuma 'ya'yansu waɗanda suke 'yan bangansu na siyasa, waɗanda suke amfani da su wajen bangar siyasa, 'ya'yansu kenan na bangar siyasa, saboda matsayinsu a cikin al'umma in suka yi laifi za su iya zuwa su yi amfani da matsayinsu su je su kwato su. Ya zama na babu doka da hukunci a cikin al'umma, to dole wannan abubuwan su rinka faruwa. Manzon Allah sallallahu ya nuna mana inda wannan yake lalata al'umma lokacin da qadiyyar al-makhzumiyya ta taso. Mace ce 'yar ƙabilar Banu Makhzum. Banu Makhzum ƙabila ce mai daraja a cikin Ƙuraishawa, daga Banu Hashim sai su a matsayi. Sai aka tuhumce ta da laifin sata. Manzo Allah sallallahu ta san ɗaukar hukuncin zartar da hukuncin wasariq wasariqatu faqta'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Manzon Allah sallallahu ya ta san zartar da wannan hukunci a kanta. Sai mutanen kabilanta suna ganin abun kunya ne ga kabilarsu a ce 'yar kabilarsu ce ta yi sata, aka yanke mata hannu akan laifin sata. Don haka suka ce su je su nemi ceto don a sassauta hukuncin. Suka je suka samu Usamatu bin Zaid ibn al-Haritha, saboda ana masa laƙabi da hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin yana da jahi, yana da fuska, yana da alfarma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suka je suka same shi, dan Allah Usama, a je a samu manzon Allah a sassauta hukuncin nan. Usamatu ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da soyayya da ƙauna da ke tsakanin Usama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Usama ya ce bai taɓa ganin ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, idansa ya kaɗa, ya yi jazir, yana cewa, "Ya Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kai Usama ka zo kana neman a yi ceto akan haddi daga haddin Allah?" Ya ce, "Wallazi nafsi biyadihi, law anna Fatimata bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saraqat laqata'tu yadaha." Idan Fatima za ta yi sata, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na yanke hannunta. Kafin manzon Allah ya wannan kalma, sai da ya kawo bayani da ke nuna yadda al'umma take rugujewa, al'umma take lalacewa. Yanda ya ce, wai me yasa mutane ne suke so mu lalace mu zama kaman Banu Isra'ila? Mu lalace mu zama kaman Banu Isra'ila. Su Banu Isra'ila su ne idan hamshaki ko wani mutum mai matsayi ya yi laifi, ba za a yi masa hukunci ba, amma in ƙarami ya yi laifi sai a yi masa hukunci. Hukunci baya hawa kan waɗansu mutane a cikin al'umma, kan waɗansu yake hawa. Wannan ya kawo rushewar doka da hukunci. Duk al'ummar da ta zan babu doka da hukunci a cikinta, to dole waɗannan matsaloli su yaɗu a cikin al'umma. Sai babban ummul khaba'ith shine wato corruption, yaɗuwar corruption da dandazon da corruption ya yi a cikin al'umma. To kaji Malam Bala, wai dan na ce corruption ya ce minti 2. A ba jamhuri ba ne. Ya jama'a, wato musamman sai ka rasa fahimtar wai ya za a yi, ya za a yi al'umma masu hankali irinmu da masu mutunci a cikin garuruwanmu da shugabanni, don Allah in ba corruption ba, yaya za a yi masu sai da ƙwaya da masu sai da wiwi a cikin al'umma su samu gindin zama, kuma wai a rasa yadda za a yi da su a cikin al'umma? Yanzu nan mai sai da wiwi a cikin unguwa, an aka kama shi da safe, da yamma ka gan shi. Due apologies to NDLEA da police, ko ba haka ba, da sauransu. Amma wannan hakika ce ko? Ya za a yi a ce wai mutane a cikin unguwa, kuma corruption ɗin kaga ya shafi hatta al'umma fa a cikin unguwa fa, an san gida da ake sai da wiwi. Wai wato attamasukul ijtima'i, wato zaman, wato dunkulewa da haɗin kai da rungumar juna, zama irin na kurisa, mu ce mun daɗa risawa ko? Wannan ya rushe a cikin al'umma, ta yadda mutum yana cikin unguwa yana sai da wiwi, wai da dukkan masu mutunci a cikin unguwa, da malamai a cikin unguwa, da jagorori a cikin unguwa, da iyaye a cikin unguwa, wai an rasa magance wannan mutumin guda ɗaya da yake sai da ƙwaya a cikin unguwa. Wace irin al'umma ce haka? Wace irin al'umma ce haka? Kafin a kai ga kuma waɗanda suke da wato nauyin kula da zartar da hukunci akan wannan, mu a cikin al'umma me muka yi? Matuƙar fa wato misali ba a magance masu sai da ƙwayoyi da dilolin wiwi ba, to duk matakin da za a ɗauka, kuma na tabbata in mai NDLEA ya zo zai tabbatar da wannan, duk matakin da za a ɗauka, a kama buhunan wiwi a hanya a je a ƙona, a kama waye tramol a je a ƙona, a kama waye, matuƙar ba a magance ainihin diloli da madigan sai da ƙwayoyi da wiwi a cikin unguwanni, a cikin garuruwa ba, to duk abin da za a yi, za a kashe maciji ne amma ba a yanke kan ba. Za a kashe maciji ne ba a yanke kan ba. Allah ya kiyaye mu. Saboda lokaci ya ƙure, zan rufe da aya ko ayoyi biyu na cikin Suratu Hudu, saboda ƙara jinjina ga jagororinmu da suka yi wannan taro, suka shirya wannan maudu'i. Alheri ba zai gushe ba a cikin al'umma matuƙar ana al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, irin wannan taro da aka yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Suratu Hudu: Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin wama kana Allahu liyuhlika alqura bizulmin wa ahluha muslihun. Wama kana Allahu liyuhlika alqura bizulmin wa ahluha muslihun. Wai me ya hana ne cikin waɗanda suka al'umman da suka gabace ku ba a samu mutane masu hankali, masu tunani, masu basira, masu kishin zuci, ba a samu irinsu da za su rinka tashi suna hana fasadi a cikin al'umma ba? Allah ce illa qalilan, sai yan qalilan, mimman anjayna min, waɗanda muka tseratar daga cikinsu, qalilan, waɗanda muka tseratar daga cikinsu. Wattaba allazina zalamu ma utrifu fihi, amma waɗanda suka yi zalunci sun bige, sun bi yarima a sha kiɗa, sun bi ma utrifu fi, sun gwammace rayuwa cikin taraf, sun ci gaba da yin warkajaminsu cikin irin damammakin da suke da su, suka yi wasanni da duk abin da ke faruwa cikin al'umma. Wa kanu mujrimin, sai suka kasance masu laifi. Wa ma kana Allahu liyuhlikal qura bi zulmin, Allah bai kasance yana halakar da alƙaryu da zalunci ba. Wa ahluha muslihun, matuƙar ahalin wannan alƙarya suna kawo islahi, suna ƙoƙarin kawo gyara. Wannan ƙoƙari da aka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta lada, Allah ya saka da alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wala hawla wala quwwata illa billah, wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.